In aiko yarinyar ta faɗa maka saƙona shine zaka kora ta? To yayi maka kyau. Ina kan hanyar zuwa asibiti, ka tabbata kamin in isa kana can. Tana kaiwa nan ta katse wayan. Ji yayi gaba ɗaya kanshi na sara mishi. Me yasa Amma ba za ta yi understanding ɗina ba ne? Miƙewa ya ɗauki key ɗin mota ya sako ƙasa rai ba daɗi. A falo ya tarar da Farida zanne tana ta jimamin rashin lafiyar ƙawarta. Tana ganin shi ta miƙe, harara ya bita da shi ya fita waje a fusace. Yana tafiya ta bayan shi, a ranta tana tausayin halin da ƙawarta take shiga in ta auri masifaffen nan. Sai da ya shiga motar tukuna ita ma ta shiga. Bayan ya fita daga gidan ne ya tambaye ta asibitin. Ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba ta faɗa mishi sunan asibitin ta yi. Daga nan ya hau hanya, ya ɗau hanya. Suna isa asibitin da gudu Farida ta buɗe ta fice, bata damu da hararar da yake binta da shi ba, ta yi wucewar ta ciki. Kin fitowa yayi daga motar har sai da Farida ta dawo ta ce mishi Amma ta ce ya shigo. Tana gaba yana biye da ita suka isa har ɗakin da aka kwantar da Batul. A VIP ward aka kwantar da ita. Su anti da Amma na daga falo. Yayi sallama ya shigo, kanshi a ƙasa, durƙusawa ya gaida anti. Fuskanta babu yabo babu fallasa ta amsa mishi, sannan yi mata ya mai jiki, ta ce mishi alhamdulillah, ta ji sauƙi. Daga nan bai sake cewa komai ba sai hararar da Amma ke jifan shi da shi. Sun haɗa ido, juyawa yayi zai fita. Amma ta ce, Ka shiga ka ganta ne da ka juya zaka fita?" Juyawa yana kallon anti ce, "Ai ta baya shiga ne dan na gan ku zaune a nan." Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Zaka iya shiga, bacci take." Ta nuna mishi ƙofar ɗakin. A hankali yake ɗaga kafan shi har ya isa bakin ƙofar ɗakin. Hannu ya sa zai murɗa kenan wata nurse ta buɗe ƙofar za ta fita. Hanya ya bata ta wuce tukunna ya sa kai ya shige cikin ɗakin. Zaune ya ganta tana hawaye, cotton wool a hannunta alamar allura nurse ɗin ta mata. Yayi yana zaune daga gefenta tana mata sannu. Suna haɗa ido da shi gabanta ya mugun faɗuwa. Ta gyara zip ɗin skirt ɗinta da sauri. Sunkuyar da kai ya ƙaraso ciki kamar bai son taka ƙasa. Yayi ta washe baki ganin su ce, "A'a, sannu da zuwa mai gida." Gaishe ta yi murmushi ɗauke fuskarsa dan ba laifi sun ɗan saba. Ta amsa da fara'a ta ce, "Eh, yanzu yanzu da taku ce ta kawo ka ai. Na ganka tun jiya na isa ban ga ƙeyarka ba sai yanzu da kishiya ta ba lafiya ko?" Murmushi kawai yake ya ce, "Jiya ai na zo aka ce min kina bacci." To waje da ido ta ce, "Kai haba, halan wannan yar bakin cikin ce ta ce maka haka?" Ta faɗi tana nuna Batul da kanta ke ƙasa har lokacin gabanta na faɗuwa don ko kallonsa ba ta sanya. Abu Shafe ce, "Ai kam ita ɗin ce min, ita ce ta ce min kina bacci." Ta ce, "Ka ji bakin ciki iri iri. To ko ta ƙi ko ta so dai ni ce ta farko, ita ta uku, babu yanda za ta yi." Daga haka ta miƙe ta ce, "Bari dai in baku waje kada in yi rashin hankali." Duk da mood ɗin Abu sai da ta basa dariya, ya bi ta da kallo har ta fita, sannan ya haɗa rai ya juyo yana kallon Batul. Hawaye ne ke sakko mata. Ya kusa sakan 30 yana kallon ta kafin ya ƙaraso gadon ya ja kujera ya zauna. Babu yabo ba fallasa ya ce, "I know by now kina da masaniya abin da ke shirin faruwa ko?" Kin ce komai ta sai hawayen da take sosai. Cikin rashin damuwa da shirin da ta yi ce, "Wato ke kika ce musu ni kike so ko? Ni kike so kenan ko?" Da sauri ta ɗago kai ta ce, "Allah ya kyauta, ko kuma kai ka ce kana so na ba." Ido ya kafa mata cike da mamakin ta, ita kanta ta yi mamakin furucin nata. Unexpectedly ta ji ya fito bakinta. Ya miƙe tsaye yana mata wani irin ya ce, "Kin san Allah kika kuskura kika yarda suka makala min ke, ki ɗauko hanyar tarwatsa farin cikin ki ne. Ni ina da mata kuma ina son ta. In fact ko bani da mata ma ni me zan yi da ke? Kawai ɗaukan magana ne wannan wani irin. Wallahi tun wuri ki ce masu ke kina da wanda kike so. Ki yarda a so mu kai zancen nan da nisa, idan ba haka ba." Kuka sosai take har da shashsheka tana kallon sa. Hakan yasa ya kasa karasawa ya koma ya zauna, zuciyarsa na masa zafi. Can ya kalle ta ce, "Dama ki daina wannan silly tales ɗin, mu sama ma kanmu mafita yanzu. Kina da saurayi ko baki da?" Wani kallo ta yi masa ta ɗauke kai. Ya miƙe a fusace zai yi magana Amma da Farida suka shigo ɗakin. Sun koyar da kai Batul ta yi. Amma ta ƙaraso tana kallon Abu da ya shiga shafa kai daga tsayen da yake. Amma ta ce, "Kukan me kike Bitti? Bitti, ya cikin?" A hankali ta ce, "Da sauƙi yanzu." Amma ta galla ma Abu harara ta ce, "A garin ku haka ake zuwa duba mara lafiya empty handed?" Shiru ya bai ce komai bai rasa me yasa Amma ke yi masa haka. Shi kam gefen Farida ya karasa yana kallon Batul ya ce, "Me kike son in siyo maki?" Farida ta amshe ta ce, "Fruits, shawarma, chili yogurt da gasasshen kaza will do." Harara ya maka mata rai a ɓace ya juya ya fice daga ward ɗin. Ko da ya dawo Amma sun tafi da Farida da ke son zuwa yi ma bestie nata girki ta dawo asibitin. Yayyama Ahmad ya maida ta gida. Anti kaɗai ce ward ɗin sai Batul gaba tana cin abinci don tun jiya rabonta da abinci.
Kansa a ƙasa ya ƙaraso part ɗin, ledan hannunsa ya ajiye kan table ɗin da ke gefen gadon bayan ya kuma gaida anti. An dai masa godiya, ta ɗauke abincin gaban Batul, sannan sanin ba shi za ta yi ba, ta rufe ta tattara komai a basket, ta ce, "Bari in je gida yanzu in dawo." Abu Trap ya ce, "To sai kin dawo, anti." Anti na fita ya jawo kujera ya zauna kusa da gadon yana kallon ta. Ita kam kanta a ƙasa yake dan ji ta kamar ba ta bi ta su tafi, har ji take ɗakin ya mata wani iri. Taɓa baki ya miƙe isa wajen da ya ajiye ledan, ya shigo da ya ɗau wani bowl da Batul ta wanke a hannu ciki da za ta ci abinci, ya zuba apple grapes a ciki, ya buɗe table water a wajen, ya juye ciki ya nufi toilet. Tana zaune fito ya zuba fruits ɗin kan plate, ya dawo ya zauna kan kujerar da ya tashi ya fara bare yana shan abin shi. Batul kam kin ɗagowa sai ta kalle shi bari ta san abin da yake cikin. Nutsuwa ya shiga maimaita mata magana ɗazu, ya ƙara da cewa, "You better pretend you are not recovering. Ki koma gaya ma likita auren dole za a miki. I bet he will find a solution." Ko kaɗan Batul bata san me yake cewa ba, dan ji ta abincin da ta ci yana son dawo mata tsabar tashin zuciya. Ran shi ne ya mugun ɓaci ganin yanda ya ta yi banza da shi ta ki cewa komai. A fusace ya tashi, ran shi a ɓace ya haɗe cikin tsawa ya ce mata, "Ke kurma ce? Ina miki magana kin mun wani shiru, kina ji na? Are you stupid?" Ko ɗagowa bata yi ba bare ta nuna mishi ta san abin da yake faɗi. Ran shi ne ya daɗa ɓaci ya ce, "Ke ƙala." Bata ce mishi ba. Jin amai na shirin taho mata ya sa ta tuge drape ɗin hannunta, ta yunƙura za ta sauka daga gadon, ya yi saurin riƙe ta yana mata mugun kallo ya ce, "Ina zaki?" Hawaye ne ya shiga zuba mata idan daga idonta, tana girgiza mishi kai alaman ya sake ta, amma ya ƙi, sai da riƙe ta da yayi da ƙarfi don mamakin reaction ɗin nata ya bashi. To ko dai ba ita kaɗai take ba. Bai ankara ba kawai ta kwararo mishi amai a jiki. Anti na komawa gida ta sa aka kawo mata Abid da ke wajen Fa'iza, ta bashi abinci don rabonta da shi tun jiya. Jiya Batul ta zama unconscious. Tana gama bashi ta miƙa shi ta shiga yin wanka. Fitowa kenan daga toilet ta ga Baba zaune akan gado. Har ta ɗan tsoro ta ganin shine ta ƙarasa fitowa daga toilet ɗin. Duban shi ta ga ita yake bi da ido. Ta mishi kawai ta yi, "Uncle, sannu da zuwa." Sannan ta yi gaban mirror kwaso mayukan da za ta shafa ta dawo bakin gadon, ita ma ta zauna kallon ta yadda take yin abu kamar bata san yana ɗakin ba. Hannunsa ya riko tare da cewa, "Maryam." Bata ɗago ta kalle shi ba ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ya jikin Batul ɗin? Waye wajenta?" Ƙoƙarin mai da hawayen da ke shirin zubo mata a hankali ta ce, "Abu ne, Abu na wajenta. Wanka na zo yi in kai mata kayan da za ta canza ita ma." Matsowa ya kusa da anti ya jawo ta jikin shi, hawayen da take ta ƙoƙarin maidawa ne ya shiga zubowa. Kuka sosai ta shiga yi mishi, yana ta shafa bayanta, bai hana ta ba har sai da ta ɗan tsagaita don kanta tukunna ya ɗago tare da kiran sunanta. Ajiyar zuciya ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Maryam, yanzu akan na ce zan yi wa Batul aure shine kika bi kika ɗaga wa kanki hankali?" Ya yi tambayar yana kallon ta. Ganin ta ƙi magana sai hawayen da ke zubowa daga idanunta ya sa ya ce, "Auren da za ta yi kamata ya ki fi kowa murna. Wannan karan ɗanki ne, kin fi kowa sanin waye shi. Ke da kanki kin san Abu wanda Batul za ta aura. Hankalinmu ya kwanta da ya fi Aliyu, da bakinki kin yaba nutsuwar shi. To sai yanzu da zan aura miki zan auri da zai auri yarki shine kike ki wani hali gare sa da har baki son shi ya auri yarki? Na ga da dai auren nan ko ba yanzu ba dole ta yi shi, to me amfanin a bar shi nan gaba? Bayan yin hakan shine gatan da za mu iya mata, kuma shine nufin rufin asirinta da namu baki ɗaya. In ma karatunta kike ji, da kaina zan sa ya nemo mata admission a can inda za ta yi auren. Babu abin da zai tauye mata karatunta. Ki haƙuri, ki mata addu'a Allah ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk inda za ta tsinci kanta." Jikinta ne ya sanyi, har yanzu hawayen ta ci gaba da zubowa. Ta shiga gogewa cikin shishsheka ta ce, "Uncle, Batul karama ce fa, bata san me ya aure ba bare abin da ke cikin shi. Kuma fa mai mata za ku aura mata, abin ai zai mata yawa. Kai da kanka ka san yadda Batul ke da rauni, haka za ta je a cutar da ita, tunda ita ba wani wayo gare ta ba." Murmushi ya tare da ɗago ta yace, "Yanzu na ji dalilin ki na ƙin auren. Baki so yarki ta auri mai mata saboda ke ma ke kaɗai ce gidanki ko? Ni ma ɗin ai zan ƙara." Da sauri ta ɗago tana kallon shi, ya sake jawo ta jikin shi yana murmushi ya ce, "Be optimistic, Maryam. In kika nuna tsoron kishiya, yar take kuma ta yi yaya? Addu'a zaki musu Allah ya haɗa kansu ya ba su zaman lafiya, shi kuma Allah ya ba shi ikon riƙe su da amana. Sannan Batul fa university take, tana secondary ɗinta. Kin ga ba yarinya ba ce, she is mature enough, she can decide what is wrong and right. Ta san abin da zai cutar da ita da wanda zai amfane ta. Mu bisa da addu'a Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi." Ya faɗa yana goge mata hawayenta. Da haka baba ya rarrashi anti har ta haƙura da zancen auren, ta ce Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Sa'amma na isa gida ta samu chaps guda biyu, mace ɗaya da Dattijuwa sai ɗaya budurwar. Order ta shiga basu na abin da take so a dafa Batul, kuma kar su ɗau lokaci. Waya ta ɗauka ta kira Farida, ta haura sama. Ba jimawa ta sako. Amma ta ce mata, "Je ki ɗauko min kwamfuta." Babu ɓata lokaci Farida ta haura sama, bata jima ta sako riƙe da MacBook ɗinta, ta ɗaura shi kan table ɗin da ke gaban Amma, sannan ta samu waje daga ƙasa wajen ƙafan Amma ta zauna. Ta buɗe system ɗin tana ƙoƙarin jonawa da intanet. Sai da ta gama ta ga ta yi connecting to internet, ta ɗago ta ce, "Amma, me zaki yi ordering? Jumia za a shiga ko Konga ko kuma Universal Shopping zaki yi?" Ta duba Amma tana dariya. Zama Amma ta gyara ta ce mata, "Kayan lefen Abu nake son haɗawa, lokaci ya ƙure, ba zan samu aje a haɗo kayan ba, shi yasa zan yi ordering komai." Da sauri Farida ta kalla ta ce, "Amma, wai auren nan da gaske kuke yi sai an yi? Rashin lafiyar nan ma fa take." Na san labarin da ta ji ne ya sa ta harara. Amma ta maka mata ce, "Sannu gyatuma, kin fi mu san Batul ɗin kika yi? In ba za ki yi abin da na sa ki ba, tashi ki bani waje, in Sadiq ya zo an jima in sa shi ma zancen banza." Jiki a sanyi ta ce, "Zan yi, amma me za a duba miki yanzu?" Ta ce, "Customized designer akwatuna nake so ki ma order, wannan babu wani da za a sake yi wa irin shi sai ita." Murmushi Farida ta shiga suffering, sai gashi ba ɓata lokaci ba ta ce, "Amma, ga su nan da hotunan su, wai akwai na Max Spencer, sai D&G, Madrina da ga su nan dai da su. Amma suna da yawa ma fa." Sai da Amma ta karɓi laptop ɗin ta ga pictures ɗin, ta ce, "Ki zaɓi 10 best ki yi min ordering su, ki je credit card ɗina yana kan shelf a ɗakina, ki dawo ki gama." Farida na fita Amma ta ɗau waya ta kira Anty Amna da ke Paris, sai da ya kusa katsewa ta ɗauka. Amma ce ta ce mata, "Ke kullum sai waya kusa katsewa kike ɗauka, wata rana har katse ma ba a samun ki." Ta ce, "Amma, wayan ne tana hannun su Nawal, ba sa bari na da shi, yanzu ma ita ta kawo min a guje." Amma ta ce, "To yanzu duk ba ma wannan ba, turaruka nake so ki siyo min da ki turo min da English gold, diamond, inner wears, vanity set, sai English wears, sai perfumes, shoes da nighties, sai bags." Da sauri Anty Amna ta ce, "Amma, ba dai auren Sadiq ba ne ya tashi ban sani ba? Yaushe za a yi? Wace ma matar?" Ta tambaya with so much excitement, sounding very surprised. Amma ta ce, "A'a, ba shi ba ne." Anty Amna ta ce, "To waye za a sake yi? Waye za a siya wa kayan na haka da na ji kamar lefe?" Ta faɗa. Ita na komawa ciki jin ba Sadiq ne zai yi aure ba, cewa Anty ta Aliyu ne zai ƙara aure. Da mamaki Anty Amna ta ce, "Aure kuma? Amma, yaushe ya yi aure har yake son ƙara wani? Wace matar da zai aura? In kar dai Abu ya zama mai son aure aure fa," cewa Amma ta yi, amma auren Aliyu na farko ba amfani ne da shi ba. Tas Amma ta gama gaya wa Anty Amna yadda auren Abu Turab na farko yake da dalilin da yasa take son ya ƙara auren. Jiki a sanyin jin abin da Amma ta faɗa mata ta ce, "Amma, ni ina ce ma ni kaɗai ya share baya nema, ashe har gidan ma haka ne. To Allah ya rufe asiri. Wace ce matar da zai aura yanzu?" Amma ta ce, "Batul." Amma ta ce, "Batul." Da sauri Anty Amna ta karɓe ta ce, "Batul ne, Batul ɗaya da na sani." Amma ta ce, "Ƙwarai kuwa ita." Anty Amna ta ce, "Amma da ma yarinyar na da hankali sosai, nake son yarinyar, tana burge ni. To Allah ya tabbatar da alheri. Yaushe ne bikin? Idan yana hutu sai mu zo kawai gaba ɗaya." Amma ta ce, "Ai next week kenan ɗaurin auren, biki ko daga baya ne sai a yi." Da mamaki Anty Amna ta ce, "La Amma, everything so fast. To shikenan, zan duba sauran. Amma perfumes, amma Amma, perfumes ɗin ba zai yiwu su biyo plane ba, kuma in za a yiwo shipping za su yi taking time. So akwai wani abokin baban su Nawal yana da perfume shop a Aminu Kano Crescent. Ya yi sabon order recently, so kawai zan mishi magana ya kawo har gida. In ma container zaki duba, that will be better, sai ku zaɓa mata, amma sauran yanzu zan shiga in dudduba." Amma ta ce, "To shikenan Amna, zan turo miki kuɗin sai ki yi siyan. Yanzu zan sa Free da turo miki sizes da details ɗinta, tunda ƙawarta ce ta san komai." Da haka suka yi sallama. Suna gama ta shiga kiran mai gold ɗinta da ke Dubai, yana ɗagawa shi ma ta bashi order in gold har na wajen 50 mil, zai turo mata samples ɗin ta zaɓo inda take so, sai a sako su a jirgi a turo shi ma. Da haka suka rabu. Farida ganin Amma da gaske take kuma ta san kayan da ƙawarta ta fi so, ta ce, "Amma, a saka mata abaya a ciki, tana son su sosai." Amma ta ce, "Sai ki dubo mata suna su ma online, shi ma ki mata ordering ko set 30 ne." Sai da na tabbata ta gama order komai, har atamfofi daga London ta sa aka turo mata su, sai laces da lafayu daga Switzerland. Sai da ta tabbata ta gama tukuna ta tashi ta je ta yi sallah. Har ta gama aman bai sake ta ba, yana nan riƙe da ita, duk ta wanke su gaba ɗaya. Murya can ƙasa ya ce, "Sorry." Ƙoƙarin sauka ta shiga yi, ya ƙi sakinta. A haka wata nurse ta shigo ta same su. Da sauri ta ƙaraso bakin gadon tana cewa, "What happened?" Sai a sannan Abu Turab ya sake ta. Nurse ɗin ta shiga yi mata sannu, shi kam unbutton ɗin shirt ɗin jikinsa ya shiga yi, ya nufi toilet. Nurse ɗin ta shiga cire mata rigar jikinta. Ganin tana da vest a ciki, da sauri ta riƙe rigar ta ƙi barin ta cire mata. Nurse ɗin ta ce, "Haba, you have Kin ɓata rigar ki, cire sai in baki wani abin ki lulluɓa da shi kafin a kawo maki kaya. Babu yanda Batul ta iya, haka nurse ɗin ta taimaka mata ta cire rigar jikinta ta sauko daga kan gadon. Nurse ɗin ta ce bari ta kawo mata wani abu ta rufe jikinta. Cleaners ta fara kira su je su gyara wajen, su canza bedsheet. Batul na tsaye duk ta ƙagu nurse ɗin ta dawo ta rufe jikinta kafin ta fito. Aiko sai gashi ya fito da singlet riƙe da shirt ɗinsa da ya wanke. Suna haɗa ido ta juya masa baya da sauri, ta ji kamar ta nutse wajen. Daidai nan nurse ɗin ta dawo riƙe da hijab, cleaners biyu na biye da ita, ɗaya riƙe da zanin gado, ɗaya kuma na riƙe da bucket da mopper sai freshener. Da sauri ta ƙarasa ta karɓe hijab ɗin ta sa. Ficewa ya daga ward ɗin bayan ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa. Ko minti 5 bai yi ba da fita ba anti ta shigo riƙe da kayan Batul a leda. Amma ta bisa da kallo bayan ta amsa gaisuwarsa, ganin ya nufi stairs ta ce, "Me haka, Abu?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Amai ta yi min." Daga haka ya haura saman. Farida ta saka dariya sanin yadda amai ke bala'in irritating yayan nata, sai gashi an masa a jiki. Amma ta ce, "Allah sarki, Allah dai ya bata lafiya." Da daddare yana kwance kiran aji da ya shigo wayarsa, ya daɗe yana kallon wayar kafin ya ɗaga, ganin ya kusa katsewa. Yana ɗaukan wayan ya hauta da bala'i, "Wai ba na ce miki zaki iya tafiyar ki ba ne? What are you still waiting for? In kuma ke da amarya za a kai sai in ji." Kashe murya ta cikin salo ta ce mishi, "Babe, na wuce fitar ranar da ka ce min in koma, na ga ko sau ɗaya baka neme ni ba, shi yasa na kira ka yanzu, tunda ni ina son ka, ya na iya da halinka?" Kallon screen ɗin wayar sai a sannan ya lura da international number ma ta kira sa. In yayi shiru bai ce mata komai ba ne yasa ta ci gaba da cewa, "Babe, I'm missing you. Wai yaushe zaka dawo ne? I'm so lonely without you here." Dan ajiyar zuciya sauke ce, "Soon, I got things to do over here. I will be back immediately when I'm done there." Sosai ta ji daɗin abin da ya ce mata. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Baby, I will be waiting. Take care of yourself. I will also do that for you. Bari in barka ka huta." Da haka ta katse kiran, ta yi wani murmushi a ran ta ce, "Za ka shigo hannu ne very soon. Ba za ma ka samu kafar zuwa Najeriya ba ma nan gaba, bare har ka ji ka ƙi dawowa har ka mance ni na kwanaki." Wani irin dariya ta saki da ta tuna da irin tanadin da take yi a kan shi. Shi kam lumshe ido ya bayan sun gama wayan, amma da Batul ta yi mishi ne ɗazu san ɗin ke dawo mishi kamar yanzu abin ke faruwa, da yadda ya ji jikinta ya zafi lokacin da ya riƙe ta. Buɗe idon shi ya miƙe ya nufi toilet yin alwala sallar isha, dan bai ma jin yau zai iya fita masallaci. Yana fitowa daga toilet ɗin Farida ta turo ƙofar ɗakin, harara ya watsa mata ya ce, "Sallama ne baki iya ba ko knocking da zaki shigo min ɗaki kai tsaye?" Dariyan da ke cikinta ta mayar, dan tun lokacin da ta ji Batul ta mishi amai ta tuna da ta tuna tun lokacin take ƙyalƙyala dariya, ta san halin shi na kin amai. Mai da dariyar ta yi da sauri ganin yana ƙoƙarin tada sallah, ta maza ta ce, "Ya Abu." Bai amsa ba ma bare ya juyo dube ta. Sake kiran sunan shi ta ce, "Ya Abu." Ta yi shiru ba tare ta ce mishi wani abu ba kuma wani mugun kallo ya jefa ta da shi ya ce mata, "Fita min a ɗaki." Da sauri ta juya za ta fita, ta tsaya daga wajen ƙofa ta leƙo kanta ta ce, "An make neman kafa." Tana kaiwa nan ta fice da sauri tana dariya. Sai da idar da sallah tukunna ya fito a ɗakinta ya tarar da ita. Farida na daga gefen ta, ya sakar mata ganin ta kafa mashi ido daga gefe ya zauna ya ce, "Amma gani." Duban shi ce ta ce, "Sai yanzu kai niyan zuwa kenan? To abinci zaka kai wa Batula a asibiti. Maza guje, tun da zaka gama na tura a kira ka, baka ga daman zuwa ba." Ido ya runtse tun da ya ji inda za shi, har sai da ya ji ta yi shiru tukunna ya buɗe yana kallon ta ce, "Amma ba direba, amma ba direba ne? Wallahi kaina sarawa yake, ko Sadiq sai ya kai ta in ma direban bai nan, kin ji amma?" Amma ta ce, "Baka ji inda zaka je ba ne? In ka je ka ce su baka gani a can. Tashi ka je, kar ku ɓata lokaci." Miƙewa ya jiki a sanye ya koma ya ɗauko key ɗin motan shi. Bai san me yasa Amma ke yi masa haka yarinyar nan ba. Kwafa ya tunawa da yi da aman da ta mishi ɗazu, ya ɗauki key ɗin ya fito. A wajen fakin ya tarar da Farida da masu aikin su biyu riƙe da basket ɗin abinci. Daga jikin makullin ya buɗe musu ƙofa. Suka saka kayan daga baya, shi kuma ya shige gaba. Haka ma Farida sai hararta yake, ita dai bata ce mashi komai ba har suka fita daga gidan. Ƙira'ar Shram kaɗai ke tashi a motar. Bayan nurse da cleaners ɗin sun fita, anti ta taimaka mata ta yi wanka, ta saka kayanta mara nauyi da ta kawo mata. Tea anti ta ɗauka, tea anti ta haɗa mata ta sha ta kwanta. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciyar ta anti ta gyara mata bargon, sannan ta jawo kujerar ta zauna gaban gadon. Ta zuba wa ‘yar ta ido tana tausayin halin da za ta shiga. Turo ƙofar ɗakin aka yi ta shigo, Ahmad a bayan ta. Ganin waɗanda suka shigo ɗakin ya sa anti ta ɗauke dubanta daga kallon ƙofar. Ƙarasawa cikin ɗakin suka yi daga gefen Batul. Ahmad ya tsaya, zuciyar shi fal da tausayin ‘yar uwar shi. Rashin lafiyan kwana ɗaya har ta rame. Anti ya duba ya ce, "Anti, yaushe suka ce za su yi discharging ɗinta?" Ya faɗa yana ɗan taɓa goshinta ta ji temperature ɗinta. An ce, "Yanzu doctor ya shigo ya duba ta, ya samu ta yi amai, amma bai ce min yaushe zai sallame ta ba." Da jimami Ahmad ya sake cewa, To Masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.